In ta sa abinci ko da kato ɗaya ne, sai ta yi amai. Wata ba ta yi ta kwanta kowane dare, haka za ta zamna hal garin Allah ya waye, da rana take yi ta yi kwana. Wata kuma in ta ɗauki ciki ta soma suma kenan, suma kenan, suma kenan, a kama a kai likita a dawo har ran da za ta haife ka. Iyaye, Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Amma kenan nonunanta sai su yi taushi su faji. Da ko da babanka ya kawo ta nonon na saye ne, suka faji. Ana nan a samu wata, wata 2, 3, tumbin na expand, yana budewa kamar lastic, yana buɗe, kana girma, ya zo ya kai kana shure-shure. In ta ji shuru tun da safe har zuwa marance, sai hankalin ta tashi, ce da Allah kai ni likita, ban ji motsin yaron ba. Allahu akbar! Ba ta ji motsinka ba, hankalinta ya tashi. Sai an ji an yi scanning, sai an je an sa na'ura a duba, a gaya mata yaron lafiya lau, sannan hankalinta ya kwanta. Wannan sai yau ka gina gida, sai yau ka yi girma, ka yi ilimi, ka yi daraja, ka yi arziki, ka auro shaitaniyan mace ta gaya maka ummanka mayya ce, sai ka kore ta. Da ta so ta kashe ka, da ta sha magani ta zo da kai ko? Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah cikin sha'anin iyayenmu, mu ji tsoron Allah cikin sha'anin iyayenmu. Wanga mata bayan wanga al'amari, ran da za ka shigo duniya kaka muka yi ruwa ya fashi, tana nakuda. Wata takan nakuda kwana 3, wata one week tana nakuda, wata 2 weeks tana nakuda. Watan ta je asibitin ma ta kasa deliver, sai a mata allura, a sa mata forced labor. Watan ma forced labor bai aiki, sai an ce a bara ta, a bara tumbinta, a bara ainihin mahaifarta, a bara cikin abin da kake kwanciya, ranta ba shi nan, sai a cire ka. An hankalinta ya komo, aka dinka ta, aka kare. Bata damu da dinkin da aka mata ba, bata damu da operation da aka mata ba. Tana tambaya, "Where is my son? Ina dana?" In ta ji karanka, hankalinta ya kwanta.